Littafin Nacacciyar Ƙwaila kashi na 7. Nan ko Safaru ya zura ma Dije idanu tsuri yana ganin albarkatu yadda Allah ya hore mata. Babu laifi gaskiya, ya ɗan girma kaɗan, ya ɗan cika hannu, amma dai tana matsayinta na ƙwaila. Nan ko ta ƙara faman ƙara cire rigan mamanta, wato rigan dukiyan fulaninta, ta yadda shi a ƙasa. Daga ita sai dukiyan fulaninta 'yan fiyan-fiyan wanda sun kai da su ɗan cika hannu babu laifi, amma har yanzu cikin dukiyan fulanin nata akwai ɗan ƙullutu, wato ɗan tauri-tauri kenan, saboda kun san nonon budurwa wanda ta cika in ka kama da ka ji laushi ne, amma nata ya ɗan yi ƙullutu saboda bai gama yin laushi yadda ya kamata ba. Kun ga kenan har yanzu tana matakin ƙwaila kenan. Nan ko ta ƙara cire ɗan abin da ya rage a jikinta, daga ita sai fan shi kaɗai ya rage a jikinta. Nan ko ta kama wani takun ƙasaita, takun kisisina, tana da faman juyi a gaban Safaru. Shi ko Safaru gaba ɗaya mutuwan tsaye saboda yadda yake ƙare ma yarinyar nan kallo, take ta faman wani juyi a gabansa. Anya wannan yarinyar ba kuwa turo ta aka yi ba? To daga bisani kuma sai tana ce, to wannan yarinya ɗin a turo ta ma ta zo ta min menene wannan ƴar ƙaramin yarinya ɗin gata fa cakuli cici fa, yarinyar nan fa ƙwaila ce, amma saboda tsabar naci irin nata ka duba abin da take mini. Nan ko ta ƙara matsowa kusa da Safaru, ta kama sa, ta ɗan kama ƙugunsa ta ce, habawa sa, me haka gaba ɗaya ka wani fita a hayyacinka, ka na faman min wani kallon uku goma. Shi ko gaba ɗaya Safaru tsayawa ya yi saƙaƙe, ya rasa ma me zai yi. Ai ko bai aune ba sai ji ya an ja zip ɗin wandonsa zik zik, an ja an kunce masa belt ɗinsa, an yar a gefe, an cire masa wando, daga shi sai boxer a jikinsa, wato skin time kenan. Nan ko Dije ta sa hannunta mai tarin albarka ta fara goga saman boxer ɗin Safaru. Ta da faman goga saman boxer ɗin saboda ta kalla sandan girmansa, wato zalmalulansa, ko in ce wutsiyansa ya yi wani kwanciya, amma daga bisani kuma tashi ya yi ya ɗaga wannan skin time nashin ɗin. Ya rasa ma ta yadda zai yi ya fara yi mata magana. Gaba ɗaya bakinsa sai wani rawa yake saboda shi fa wannan yarinyar da ce shi ne ya neme ta, to da shi ne ko me ta yi masa ma ba zai ga laifinta ba, amma yarinya ta aziyar ta zo tana neman ka, kuma yarinyar nan ba wai ƙatuwa ba ne bari a ce wai sha'awanta ne yawa, yarinya ƴar ƙarama hakan nan. Gaskiya shi wallahi gaba ɗaya ya kasa sakewa da yarinyar nan saboda yadda take masa wani salo irin na wayayyu ko wanda suka san kansu. Shi gaskiya ya rasa gane ma yarinyar nan ta ina ta dosa. Daga bisani kawai ta sa hannunta a cikin ɗan kamfai ɗin nasa ta jire masa shi zur ya faɗi. Ta cire masa rigan baya ta ajiye, ta cire masa ɗan ƙaramin riga ta ajiye a gefe. Daga shi sai singlet, amma gajeren wando kan ta riga ta cire ta da shi a gefe. Ta kama sandan girman Safaru ta sa a bakinta, ta ci gaba da faman tsotson sandan girman sa. Haka da ta ci gaba da faman tsotson sandan girman sa. Yadda ta tsotsa iya tsotsonta kafin nan daga bisani ta fara sassautawa saboda ta fara gajiya. Nan ko Safaru gaba ɗaya shi fa ya rasa ma ta ina zai fara. Nan ko ta ɗauki sandan girmansa ta riƙe shi a hannunta ta ce, kai, gaskiya wannan abun fa zai aiki sosai yadda ya kamata. Wannan ai in ya shiga jikin mutum ba ƙaramin aiki zai yadda ya kamata ba. Nan fa gaba ɗaya tana ta faman wani kisisina, tana ta faman wani juye-juye, tana ta faman juye. Shi ko Safaru gaba ɗaya ya rasa to wai ma wannan yarinya in zai kalle ta ma me zai kalla a jikinta? Kai, gaskiya wannan nacinta ne kawai yayi yawa. Amma wannan wani kaya take da shi wanda zai gamsar da shi? Shi dai haka yake rayawa a ransa, amma kuma gaba ɗaya ya tsaya fosta ya kasa yin komai saboda yadda ya kalla yarinyar nan ta taɓa miki wani kisisina. Haka kawai bai aune ba ta ƙara kama sandan girmansa, wato wutsiyansa kenan, ta ci gaba da faman gogawa a saman bakinta, ta goga a kan hancinta da harshenta tana lasa ɗan kan kaciyansa nan take ta faman lasa. Shi ko gaba ɗaya Safaru yanzu fa ya fara tashi saboda ya fara fita a hayyacinsa.
Abin da kenan Sir Faruk yake faɗa, saboda yadda yarinyar nan take ta fama masa wani salo yadda shi kansa bai fahimta ba. Ta kama hannunsa ta kai shi kan katifansa ta ajiye sa. Nan ko ta ture su a kan katifan ɗin ya faɗi, ta ce miƙe. Ya miƙe, ta hau kan ruwan cikinsa ta zauna, ta ce haba don Allah, kana yin abu kamar wani ba wayayye ba, kamar wanda ba kai baka je boko ba. Kai fa malamin boko ne, ka san duk wani salo yadda ya kamata a ce mutum ya ma mace saboda ita ma ta samu gamsuwa. Amma gaba ɗaya ni na kalla ka ni kawai da iyawa na ina ta yin abun da na ga zan iya. Don Allah ya kamata a ce ka yi wani abu, ka yi abun da ya kamata. Safaru ya ce to shikenan, ba komai, zan yi abun da ya kamata. Nan ko ya ce to shikenan, bari ki ga yadda ake yi. Nan ko ya birgimar da ita ta dawo ƙasa, shi kuma yana sama. Nan ko ya ɗauko sandan girmansa ya haɗa dukiyan fulaninta waje ɗaya, ya ci gaba da faman goga mata. Gaba ɗaya bai wuce minti 5 da fara goga mata ba, sha'awan ta gaba ɗaya ya tashi ya ƙunduma. Gashi dai wata ƙwaira ce, amma kuma da yake ta ɗan fara ɗan balaga hakan nan.
Sai ta ji gaba ɗaya ilahirin jikinta ya wani tashi kawai. Ha ha, kawai abin da take furta, saboda duba da yadda ta ji gaba ɗaya abubuwa sun fara sauya mata. Nan ko Safaru ya ɗauki sandan girmansa mai tarin albarka ya ce to gyara kwanciyanki. Nan ko ta yi masa wani goho, shi ya ce kai, wannan gohon ma ni gaskiya ba yi min zai ba. Ɗauko ta yayi ya ajiye ta akan kujera mai ɗaya. Ya ɗan ware mata wannan ɗan tantsa-tantsan cinyoyin nata wanda suka ɗan fara tashi. Tana kan kujera mai ɗaya ta ɗan jinginu, ya zamo da ita ta ɗan banƙare, ya ɗaga ƙasan nata ya nuna ma sama. Yana ganin saman silif, shi ko a haka ya ɗan runkufo ya ɗan dafa hannunsa a kan kujerar ɗin. Ya ɗan samu yadda aka yi ya ɗan zura mata wutsiyansa, wato sandan masa kenan, ya samu ya ɗan zura mata ta ƙasanta. Ai kuwa me za ta yi kuwa banda ha ha banda ha ha sa ha sa ha Safaru Safaru ne DJ ha ha ha. Haka Safaru ya ci gaba da faman zura mata sandan girmansa, haka ya ci gaba da faman yi mata gwatso ha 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 ha, sai da ya mai isarsa kafin nan daga bisani ya ɗaga ta ya ce to gaskiya ni ba isa na yayi ba, kawai ki yi min goho saboda samun ɗan ƙara rage da take. To shikenan sa, babu komai, ai sani mallakin ka ne, in ma ka ce na yi sati a ɗakin nan ai ni wallahi zan iya yin sati saboda baka san inda nake ji da kai ba ne sa. Ya ce haka ko? Ta ce wallahi haka ne sa, haba sa me a ciki. Nan kuwa ta yi masa goho, ai kuwa ƙara zura mata wutsiyansa yayi ya ƙara shiganta ha ha, sai da ta buɗe baki ha saboda yadda wutsiyansa ya shiga ƙasanta yadda ya kamata, ya cika mata wajen bam bam yadda ya kamata. Amma shi damuwarsa kawai shine ya ji yarinyar nan fa ya shige ta wuf yadda ya kamata. Bai ji ta ɗan riƙe shi hanya ba saboda ya ga yadda abun ɗin ya kai mata karo sosai matuƙa gaya, amma kuma bata nuna cewa ta damu ba saboda yadda ta yi dauriya ta yi acting kamar wanda already dama ana an ƙaiƙaya mata, amma kuma ba haka ba ne, kawai tsabar jaraba ne da kuma naci irin na wannan ƙwailan ɗin wato DJ. Ya ce ha, ai ki bari kawai, ai kina da abubuwa wanda dole kowa ya neme ki. Ta ce ha ko? Ya ce wallahi kuwa ha. Nan ko Safaru ya ɗaga ta yayi kamar zai bar ta, amma daga bisani ya ce kai, gaskiya ba zan bar ki ba. A haka ya manna ta ya riƙe ta a tsaye, nan ma sawunta guda ɗaya ya ɗaga ta dafa hannunta da kujera, nan kuwa shi ma ya karkace ya shige ta ta ƙasa. Ha ha ai Safaru zura mata sai da ya zura mata sosai ya shiga a tsayen ma, sannan ya cigaba da faman yi mata gwatso ɗan ɗaya biyu ɗaya biyu ha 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 ha.
A haka dai sai da Safaru ya ci gaba da faman zura mata wutsiyansa sosai, ya ba ta wuta yadda ya kamata. Kafin nan daga bisani ya ce, to yanzu kan ai ya kamata na bar ki haka ko, saboda ai kin karɓi saƙon da ya kamata. Ta ce, gaskiya ni so nake ka sha min ƙasa na tukunna, gaskiya ka sha min ƙasa na sosai kafin gaskiya in samu san cewa eh ka min abin da nake so. Safaru ya ce gaskiya. Ta ce haba dan Allah sami a ciki, dan Allah ka ɗan sha min mana. Ya ce to shikenan. Nan ko ya karkato da kansa, daman fantinta ta gefe ya ɗan zare shi, haka ya zaro shi gaba ɗaya ya ajiye shi a gefe. Ya kalla ƙasanta, daga ƙasanta sai ɗaya idonsa ya zura mata idanuwa sosai saboda ya kalla yadda ƙasanta yake wani wani kala ne. Wannan ƙasan dan ɗin ba sai an faɗa ba, zai daɗi sosai, zai garɗe sosai yadda mutum baya tsammani. Ha ha kai. Kowa kalan ita ko kalan abun da take ta faɗa kenan, saboda shi gaba ɗaya ya ma rasa ta ina zai fara. Amma ya ce to shikenan ba matsala, bari dai kawai in fara. Ta kan maranta ya fara tsotsa, yana faman tsotsan kan maranta yana lashewa a haka haka har ya sako ƙasan jiniyo. Bakinsa ya sa a ƙasan jiniyo yana ta faman tsotsa. Abun da kenan Safaru yake faɗa saboda yadda gaba ɗaya ya shagala da jin daɗinsa yadda yake so, ba abin da yake takura masa a rayuwa. Saboda duba da ya ga yadda yarinyar nan ta bashi kanta gaba ɗaya ƙungurgun, ta ce gashi ya yi duk abin da yake so. Ha DJ DJ ha ha DJ. Ha haka dai ya ci gaba da faman sambatunsa gaba ɗaya ta yadda yake shiga ba ta nan yake fita ba, sai da ya mai isarsa kafin nan daga bisani ya ɗaga bakinsa a kan ƙasan DJ ya ce, ha yanzu kan ai abin da ake buƙata ya samu ko? Ha ha. Safaru ya ce to shikenan ba komai. To yanzu mun gama kenan ko kuma dai akwai saura? Ta ce yanzu dai so nake in je in kwanta na huta kafin nan daga bisani in ya so sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Safaru ya ce kwanciya kuma? Ta ce kwanciya mana, kai ma ka zo mu kwanta. Ya ce a'a. Ta ce don Allah ka zo mu kwanta mana, ina so in gaya maka wata magana ne. Nan ko Safaru ya ce to shikenan ba komai. Ya hawo gadon ya riƙe ta, ita ma ta riƙe sa, suka rungumi da juna. Ta ce sa ka san wani abu ne? Wallahi sa in na rasa ka wallahi ban san ina zan shiga ba. Ba wai na ce ina son ka ba ne, a'a, kawai dai ni ina so ne ya zamana muna ɗan karewa junanmu yawa saboda duba da yanayin rayuwa. Ka ji ko Safaru? Ya ce to shikenan ba komai na ji, amma wallahi har yanzu ban gane ki ba. Ta ce sa kenan. Nan ta ƙara wani ƙanƙame shi a jikinta. Shi ko wannan faffaɗan ƙirjin nasa ya sa ya ƙara riƙe ta sosai, ya dunƙule ta yadda ya kamata. Yana ta faman kallon ta ido cikin ido, ita ma kuwa tana kallon shi ido cikin ido. Gaba ɗaya ya rasa mata ina zai fara. Hannun shi ta ɗauka mai tarin albarka ta sa a cikin rigan nononta ta ce me ka ji a nan? Ya ce to me na ji kuwa? Ha ha Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba domin mu je da za ta kaya. Na gode sosai. Sannan kuma ina farin ciki sanar da ku cewa mata, matan aure, ya kamata ku gyara kanku sosai yadda ya kamata saboda ɗaukan hankalin mijinku sosai a wajen ku shine naku. Ba wai ku tsaya kuna yin abun da bai kamata ba. Ya zamana idan mijinki in ya dawo daga kasuwa ko ofis ko ina yana kallon ƙirjinki ne, to ya zamana ƙirjinki yana gyare, yana tsaye sosai, ya ciko yadda ya kamata. Idan kuwa mijinki runguman ki yake yana dawowa daga wajen aiki, to ya zamana kin gyara kanki sosai yadda ya kamata, kina ƙamshi yadda ya kamata saboda zarar ya rungume ki ya san cewa eh ya rungume matansa, sirrinsa, abokin rayuwarsa, ba wai tukunya akan hanya, a'a buta, a'a waye ba. Dan Allah ku dinga yin abin da ya kamata saboda duba da yadda rayuwa ya kasance. Shi fa namiji wawa ne, da zaran ya samu yadda yake so to wallahi ke kaɗai ce kawai. Ko maganar aure aka ce masa sai ya ce shi wallahi auren nan baya gabansa. To me ya kawo haka?
Saboda gyara kanki. Dan Allah ku gyara kanku, kun ji ko? Na gode. Sannan kuma ga wanda yake son shiga group ɗina na WhatsApp ko kuma yana son littafi ta private ba wasu ta group ba, to shi ma duka ana yi, sai kira namba na domin ya ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Ga namba na kuma kamar haka: 070 36 080 130. Na gode sosai. Ni naku Ɗan Bello.